Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dauda Kahutu Rarara ya bayyana abin da Davido ya aikata na liƙa hotunan 'yan makaranta da 'yan bindiga suka sace dabbanci ne. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mawaki Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa abin kunya ne ga Davido na haska hotunan 'yan makaranta da 'yan bindiga suka sace. A kwanakin baya mawaki Davido ya liƙa hotunan yaran 'yan makaranta a jikin rigarsa a matsayin nuna rashin jin daɗinsa da yawaitar sace mutane da ake yi don jawo hankalin gwamnati don ɗaukar mataki. Sai dai Dauda Kahutu Rarara ya bayyana lamarin a matsayin rashin kishin Najeriya. Ya bayyana cewa abin da Davido ya aikata tamkar cire zani mahaifiyarsa ne a kasuwa. A wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, an ji mawaki Dauda Kahutu Rarara na cewa, kai Davido, ka sani abinda kai fa na zuwa kana faɗin satar yaran Oyo da aka kai kamar fa ka kwancewa zani mahaifiyarka ne ka je America kana nuna shi. To kai Davido, ka san me dalilin da yasa aka ɗauki yaran nan? To ka sani yan kidnapping nan ne fa aka kama musu mutane, shine suka ɗauki yaran domin a sako musu 'yan uwansu, shine shugaban ƙasa ya ce ba zai sake su ba kuma sai an karɓo yaran. To a wannan halin fa muke, amma ka je kana tonawa ƙasar ku asiri, in ji Dauda Kahutu Rarara. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.